الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, muna muku fatan alheri, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya shiga cikin al'amuran mu. Kamar yadda aka sani, yau a Laraba 6 ga watan 5, mun ba da sanarwar cewa insha Allahu yau mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi kuma Ƙauran Daular Usmaniya, zai gabatar da wato jawabi ma alhazai da misalin ƙarfe 4 na yamma a sansanin wato alhazai na jihar Bauchi wanda yake yankin Durun. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mahajjata sun ji sanarwar da muka fitar cewa lallai muna buƙatan mahajjata jirgi na farko. Dukkan ƙaramar hukuma da ta san cewa tana cikin mahajjata na jirgi na farko, Hajji Affairs ya tabbatar ya ɗibo waɗannan mahajjata ya kawo su Hajj Camp. Sa'annan abu na biyu, kamar yadda kuka sani, jiragenmu nan a jere suke. Interval na kwana ɗaya ne a jirginmu na ƙarshe, wanda kuma shi ma ɗin an sake samun canji daga abin da aka sani a baya. Jirginmu na gobe Alhamis ƙarfe 7, a ranar 7 ga watan 5, a yadda da aka san shi zai tashi ƙarfe 8:29 na dare, yanzu ya dawo ƙarfe 4:50 a gobe kenan. Wannan dalili ya sa dole aka dawo da jawabin mai girma gwamnan jihar Bauchi a yau da yamma, domin bayan nan a samu a kama screening na alhazai. So jirgin da zai biyo shi, jirgi na biyu, shi wannan jirgin mu na farko haɗaka ne tsakaninmu da sauran abin da ya rage na jirgin Plateau. Jirgi ne da zai ɗauki mutum 323 a ɓangaren Bauchi, ya ɗauki mutum 162 a ɓangaren Plateau. Sai kuma rana na gaba, wato ranar Juma'a kenan, shi wannan muna da cikakken jirgi ne mai ɗaukan mutum 485, wanda shi ma zai tashi ƙarfe 4 ne da minti 52. Sai rana na gaba, wato ranar Asabar kenan, wadda ita ce rana ta tara, shi ma muna da cikakken jirgi ne wanda shi ma zai tashi ƙarfe 4:52. Sai rana na gaba, wato ranar Lahadi, wadda ita ce jirgi na huɗu kenan, ita ma za ta ɗauki wato alhazai ne cikakku 485, ita ma lokacin tashinta ƙarfe 4:52. Sai jirgi na ƙarshe ranar Litinin a maimakon ranar Talata, wato ranar 11 ga wata, ita jirgi ne haɗaka tsakanin Bauchi da Sokoto, wanda alhazan Sokoto 319, sai alhazan Bauchi 166, wadda ita kuma za ta tashi ƙarfe 1:20 na rana. Saboda haka dai waɗannan tsarin tafiya na jirage haka za su kasance a filin sauka da tashi na Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Abinda muke kira zuwa ga dukkan alhazai shine, mun riga mun fitar da flight schedule, kuma kowa ya san jirgin da yake. Kuma da zaran jirgi na farko ya tashi, za mu ba da sanarwar da muke buƙatan alhazai su kasance a Hajj Camp, wato jirgi na gaba. Za mu faɗi time ɗin da za mu fara screening, kuma muna fata kowa ya kasance wato a wannan Hajj Camp ɗin don a samu a tantance shi, a yi abun yadda ya kamata. Muna kira da mutane su dage, su bi doka, su bi tsari. Za su ga cewa aikin hajji ya samu canji a bana, ta yadda tun daga farkon fari suka fara sa dokoki masu tsauri, waɗanda kuma dole haka muka yi ta bin su one by one, one by one, one by one, wanda gashi har halin da muke a ciki a yanzu. Lallai ne mutane su sani cewa ba za a yi aikin hajji ba sai da Nusuk card. Wannan Nusuk card ɗinka shine aikin hajjinka, kuma Nusuk card ɗin nan bana ana sauka a Madina kowa ake bashi nasa. Daga nan kuma ya shiga kenan. In mutum ya yashar da shi, to kamar ya yasar da aikin hajjinsa ne, domin babu yadda za a yi su barka ka shiga Makka. In ka shiga Makka kayar, to ba za ka shiga mashair ba, ba za a barka ka je Arfa ko Mina ko makamancin haka ba. Saboda haka don Allah duk wanda aka bashi ya rataye abunsa a wuyansa, Ko wanka ne ma ya yi da shi kawai ya fi sauƙi, don gwamma a riƙa gwada shi ga sauran ka je ka rataya a bayan gida, ka tashi ka fita ka bari mai shara ya zo tattara ya je sa a bola ya zubar, ya wurgar maka da aikin hajjinka. Saboda haka a kiyaye wannan nusuk, shine babban abin da muke ƙara kira. Sannan guziri na mutane, guziri yana da matuƙar muhimmanci a aikin haji. Duk wanda aka bashi guzirinsa ya tabbatar ya adana shi, kar ya yadda ya je yin canjin guzirinsa matuƙar ba yi da wayewan sanin yadda ake canji ba tare da amirul hajji nashi ba. Abin da ya shafi hadaya, mun ba da sanarwa cewa duk wanda yake da buƙatan yin hadaya ya tabbatar ya biya kuɗin shi a Jaiz Bank. Mun faɗi account number ₦180,000. Wannan shine hanyar da za a yi hadaya sahihi daga hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi. Waɗannan su ne muhimman saƙo da muke so mu isar da shi ga su maniyyata. Hakan nan 'yan uwa da abokan arziki da za su rinƙa raka maniyyata wato zuwa Hajji Camp, zuwa airport. Lallai ku sani bana akwai dokoki. Abu na farko, duk wanda ya je da abun hawansa zai yi fakin ne a waje. Duk wanda ya je da abun hawansa zai yi fakin ne a waje, ba za a bar shi ya shiga cikin Hajji Camp da motarsa ba. Zai sauke alhajinsa, a tabbatar cewa alhaji ne, sannan ainihin wato ya shiga. Airport ba a shiga sai da wani identity, wanda duk wanda zai shiga cikin airport ba zai taɓa yiwuwa ba sai an bashi wani kati. Za ka iya shiga premises wanda za ka iya ganin saukan jirgi da tashin ta daga bayan fage, amma ka kutsa ka shiga ba zai yiwu ba har sai kana da wannan kati. Bara an samu sojoji sun ɗauki mataki mai tsanani akan mutane, wanda kuma su mutane ya kamata su fahimci cewa abubuwan nan kullum ana ƙara ci gaba ne, ana ƙara ɗaukan matakaiya. Yau mai girma gwamna da kansa ya sa doka, mota bata motansu, motocinsa ma sun bar shiga cikin airport, daga waje suke, sai dai ya sauka a jirgin ya fito waje ya hau motansa. Ba wani abu ya jawo haka ba, lokacin da jirgi ta zo mutane suka je suna ƙoƙarin suka hau falfelan jirgi ma bata tsaya ba. To kaga waɗannan abubuwa dole ne sai ana ɗaukan mataki. In aka bar mutane, abin da ma ba yi tsammani ba ma da su jirgin ma su ce da su ɗauke ta gaba ɗaya. Saboda haka don Allah, don Allah mutane su bi doka domin a samu zaman lafiya. Mai aikin nan lafiya, mu gama shi lafiya. Muna yin fatan alheri ma kowa da kowa, dukkan ma'aikata, kwamitoci da ake ta aiki ba ji ba gani, a tun daga team ɗin Amirul Hajji, board members, management da dukkan kwamitoci guda 14 da muke da su. Muna muku fata alheri, kuma muna fata za a yi wannan aiki cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mahajjatan mu su je lafiya kuma su dawo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.